Mutuwar ɗaya daga cikin 'yan mata shida a hannun masu garkuwa ya fusata 'yan Najeriya. 'Yar Sheikh Dahiru Bauchi ta zama mai ba gwamnan jihar Gombe shawara. Yau za a fara rijistar jarabawar UTME a Najeriya. Ƙasashe 83 na gudanar da taron kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Bayanai na cewa ɗaya daga cikin 'yan mata shida da aka yi garkuwa da su a Abuja, babban birnin Najeriya, tun mako ɗaya da ya gabata, ta mutu a hannun masu garkuwa da su, lamarin da ya fusata jama'a a ƙasar. 'Yan bindiga ne suka yi darar mikiya a gidansu da ke yankin Bwari a Abuja tare da harbe 'yan sanda uku, kafin daga bisani su yi garkuwa da 'yan matan da mahaifinsu. A cewar rahotanni, 'yan bindigar sun halaka Nabiha, ɗaya daga cikin 'yan matan, a ƙarshen mako, wadda ɗaliba ce a jami'a, bayan da danginta suka gaza biyan kuɗin fansa. Wani ɗan uwan 'yan matan ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigar sun miƙa wa 'yan uwan Nabiha gawarta. 'Yan bindigar dai sun yi barazanar halaka 'yan uwan Nabiha da ke hannunsu muddin ba a biya su kuɗin fansa ba nan da ranar Laraba. Biyu daga cikin 'yan sanda uku da 'yan bindigar suka harba a lokacin da suka kai hari su ma sun mutu, kamar yadda rahotanni ke bayyanawa. 'Yan sanda sun ce suna yin duk mai yiwuwa domin kuɓutar da 'yan matan, sai dai ba su tabbatar da mutuwar Nabiha ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce kisan Nabiha wata tunatarwa ce cewa 'yan bindiga na cin karensu babu babbaka a ƙasar, inda kuma ya yi kira da a kawo gyara a harkokin tsaron ƙasar. Shi ma Peter Obi a nasa ɓangaren, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da 23 ƙarƙashin jam'iyyar Labour, ya ce garkuwa a babban birnin ƙasar manuniya ce kan rashin tsaro a sauran sassan Najeriya. 'Yar Sheikh Dahiru Usman Bauchi Amina ta zama mai ba da shawara ta musamman ga kan harkokin almajirai da karatun tsangaya ga gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe. Sanarwar da sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Jodi ya fitar ta ce gwamnan ya naɗa Hajiya Amina Dahiru Bauchi ne tare da wasu mutum bakwai saboda rawar da za su takawa wajen ciyar da jihar gaba a ɓangarori daban-daban. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun babban daraktan yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Ismail Uba Misili ta ce sauran sabbin mashawartan gwamnan na musamman sun haɗa da AIG Zubairu Ma'azu mai ritaya a matsayin mai bada shawara kan harkar tsaro, sai Aishatu Adamu wadda ita ce mashawarciya kan harkokin zuba jari da shirye-shirye na musamman, sai Madam Pini David a ɓangaren harkokin mata, wato a ɓangaren harkokinta. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai ritaya ACP Ibrahim Baffa shine babban daraktan hukumar tsaron da tsaro da gwamnatin jihar ta kirkiro na cikin gida wato GOSTEC. Ibrahim Sa'idu Umar kuma ya zama babban mai taimakawa gwamna na ɗaya kan harkokin tsare-tsare, sai Yakubu Sarma a matsayin wato a ɓangaren ayyuka na gama gari. To a nan kuma a yau Litinin ne za a fara rajistar jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare UTME ta shekarar 2024. Hukumar jarabawar shiga makarantu gaba da sakandare JAMB ta buƙaci ɗalibai da kada su biya masu cibiyoyin rijistar jarabawa na CBT Center ko sisin kwabo, saboda a cikin kuɗin fam ɗinsu har da na rijistar a CBT Center. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Fabian Benjamin shine ya sanar cewa JAMB ce za ta tattara duk kuɗaɗen, sannan daga bisani ta biya CBT Center haƙƙoƙansu. Ya ce kamar yadda aka yi a bara, zuwa bakwai wato zuwa kawai ɗalibi zai yi.
Cibiyar CBT a yi masa rijista ba tare da ya biya ko sisin kwabo ba. JAMB ta ba da lissafin kuɗaɗen da za a biya da suka haɗa da 3,500 na fom ɗin UTME ko kuma DE, wato da DE, sai kuɗin CBT 700 da kuma kuɗin mock UTME 500. Jimillar kuɗin ɗaliban da ba za su yi mock ɗin ba ya kai 6,200, na waɗanda wanda zai zana mock ɗin kuma shine 7,100 wato bakwai. Sanarwar ta ce tsarin rijistar UTME da DE za su ci gaba da kasancewa ba tare da biyan ko wato biyan kuɗi kai tsaye ba, domin kare ɗalibai daga faɗawa hannun 'yan damfara a cibiyoyin CBT. Hukumar ta kuma sanya ranar 7 ga watan Maris na 2024 don jarabawar gwaji mock UTME, yayin da na ainihin kuma zai gudana a wato daga 19 zuwa 29 ga watan Afrilun 2024. Haka zalika, za a fara sayar da fom ɗin neman gurbin shiga manyan makarantu kai tsaye, wato DE da kuma EPIN, ranar Laraba 28 ga watan Fabrairu, a kuma rufe Alhamis 28 ga watan Maris 2024. Jami'in hulɗa da jama'a na JAMB, Fabian Benjamin, ya ce masu rubuta jarabawar za su buga fom ɗin jarabawar su daga ranar 10 ga watan Afrilu. To a ƙasashen ƙetare kuma, ƙasashe fiye da 80 sun gudanar da taro a jiya Lahadi, inda suka tattauna akan matakan da za a bi wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Ko da yake ƙasar Switzerland da ke karɓar bakuncin taron ta ce ba su kai ga cimma matakin neman fara tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin kai tsaye ba. Masu bayar da shawara kan harkokin tsaro na gwamnatocin ƙasashe 83 ne suka gudanar da taron, wanda kuma shine karo na huɗu da suke irin wannan haɗuwa domin zartar da ƙudurori 10 waɗanda shugaba Volodymyr Zelensky ya gabatar kan shirin tattaunawar sulhun maido da zaman lafiyar Ukraine, wadda zuwa yanzu kusan shekaru 2 kenan da Rasha ta ƙaddamar da yaƙi kanta. Taron na ranar Laraba dai ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin mataimaki na musamman ga shugaban Ukraine Andriy Yermak da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Switzerland Ignazio Cassis. Manyan jami'an sun shaidawa taron manema labarai cewa ya zama dole su gaggauta cimma matsaya kan matakai ko shawarwari da za a bi wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Sai dai ba su kai ga matakin da za su tuntuɓi Rasha kai tsaye ba. Kafin taron na jiya dai, sau uku manyan jami'an da ke bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasashen 83 suka gana a Denmark cikin watan Yuni da Saudiyya a watan Agusta da kuma taron su na Malta a Oktoban shekarar 2023. To sai mu ce Allah ya kawo daidaito. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukaci ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu na lafiya.